Arewacin Najeriya yanki ne na al'umma musulmai suke da rinjaye a wurin. Nijar yanki ne na al'umma musulmai, kana iya cewa 99 cikin 100 na mutanen Nijar musulmai ne. Da Allah bari tambaye ku, idan aka yi yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar, wa za a kashe a wajen yaƙi? In an kashe ɗan Najeriya a kashe musulmi, idan an kashe ɗan Nijar a kashe musulmi. Riba aka samu ko asara aka yi? Ina aka yarda musulmai ku ta kashe kanku ku ya ku, sannan ka ce babu tarkon nasara a cikin harkar musulmai? Abinda muka sani mu ƴan uwa ne, da musulmin Najeriya, da musulmin Nijar, da musulmin Ghana, da musulmin Cote d'Ivoire, da musulmin Togo, da musulmin Benin Republic, da musulmin, da musulmin, da musulmin, duk inda musulmi yake, abinda Allah ya ce mana inna ma mu'minuna ikhwa.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minat.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله.
Me Allah zai musu?
أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Wa in ta'ifatan min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu.
إن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما.
Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ.
Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Kai shi baro. Kenan duk inda mu'minai suke ƴan uwan juna ne. Sun ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai a je yaƙi a kashe juna. Idan aka jefa bom kan gidan wa zai fada? Idan aka harba harsashi kan wa zai fada? Idan aka lalata dukiya, dukiyar wa za a lalata? Idan aka kona gidaje, gidajen wa za a kona? In aka halakar da dabbobi, dabbobin wa za a kona?
Na musulmi.
Wannan ne dalilin da yasa a musulunce, Islamically, Quranically and sunnatically, we can accept it.
Allahu akbar.
Abu ne da ba za mu taɓa karɓa ba. Bayan dangantaka ta musulunci da ke tsakaninmu da su, alaƙa ta uku shine akwai alaƙa ta makwabtaka. Alaƙa ta me?
Makwabtaka.
Nijar makwabtanmu ne kuma makwabtanmu ba ne?
Makwabtanmu.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara. Duk wanda ya imani da Allah ranar da ranar ƙarshe, ya girmamawa, ya girmama makwabcinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma kana Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisu. Yace Jibrilu da ya rinka zuwa yana mun wasiya akan haƙƙin makwabci, in girmama makwabci, in kiyaye haƙƙin makwabci, kar in cutar da makwabci. Yace har sai da nazaci wata ran zai zo ya ce min idan makwabci ya mutu, makwabci ne zai gaje shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila man ya rasulullah? Qala man la ya'manu jaruhu bawa'iqa. Manzo Allah ya ce wallahi bai da imani, wallahi bai imani ba, wallahi bai imani ba. Sahabbai hankalin su ya tashi, suka ce ya rasulullah, wane ne wannan da zaka rantse har sau uku cewa bai imani ba? Manzon Allah ya ce shine wanda zai iya cutar da makwabcinsa, makwabcinsa bai amintu daga cutarwarsa ba. Mutane ne jan makwabtanmu ne ko ba makwabtanmu ba ne?
Makwabtanmu ne.
To ya za a makwabci ya kai makwabci hari?
Ya za a makwabci ya kashe makwabci? Ya za a makwabci ya yaƙi makwabci? A muna goyon bayan sojoji su juyin mulki ne? Ba goyon baya muke sojoji su juyin mulki ba, amma an riga yi yanzu abin da ya saura za a warware matsalar ba tare da an zubar da jinin musulmi ba. Nijar ita ce ƙasar da ke da boda da Najeriya, boda ta sama da kilomita 1,500. Idan ka fara daga jihar Borno, idan ka tsallaka cikin jihar jamhuriyar Nijar, za ka samu jihar Diffa. Dukansu bare bare ne, dukansu Kanuri ne, rigar su iri ɗaya, yaren su ɗaya, addinin su ɗaya, abincin su ɗaya, abin shan su ɗaya, gaisuwar su ɗaya, al'adun su ɗaya, auratayyar su ɗaya, zara idon su ɗaya. Idan ka baro Borno ka zo jihar Yobe, ka ɗauki garuruwan da ke bakin boda na jihar Yobe, ka ɗauki tun daga Gaidam, ka shigo Yunusari, Yusufari, ka gangaro Gashuwa, ka wuce Jajimaji, ka shiga Guru, ka shiga Macina, ka tsallaka cikin Nijar, ka shiga Mane, dukkan su ƙabila iri ɗaya ne, ƴan uwan juna, dukkan su bare bari ne, kamannin su iri ɗaya, maganar su iri ɗaya, tsagen su iri ɗaya, addinin su iri ɗaya, burabuskar su iri ɗaya, miyar su iri ɗaya, auren su iri ɗaya, daga Yakura sai ya
Gana.
Sai Bakura, sai ya gana, sai ya wace ce wace ce, sai duk su ne a wurin.
Na'am.
Dan ne wannan zai tsallaka kashe wancan? Kuma yan uwan juna ne, wana nan, ƙani na can, kawu na can, yaya na can.
Kwarai da gaske.
Idan ka baro Yobe ka shigo jihar Jigawa, tun daga Mai Gatari zuwa Babura, ka tsallaka cikin Nijar, tun daga Kafurje ka wuce Jeka da Manda, ka wuce Bingat, ka shiga Magarya, har ka tsallaka, gaba ɗaya su mutane ne iri ɗaya, ɗan uwan juna, ɗabi'unsu ɗaya, al'adarsu ɗaya, yarensu ɗaya, addininsu ɗaya, masallatansu ɗaya, islamiyyarsu ɗaya, aurensu ɗaya, sunansu ɗaya, ɗaya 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 ɗaya. Allah ka gafarta da ɗaliban Sa'id Adam Jos.
Na'am. Amin.
Babansa ɗan Mai Gatari ne a jihar Jigawa, uwarsa ‘'yan Bingat ce a cikin Nijar. Duk haka suke.
Karmakalla, mu ma da muka je neman aure Nijar.
Na.
Iyayen matar da ta farko da muka je suna Daura Mai Addu'a. Amma kakanninta suna cikin Nijar, sai da muka tsallaka muka.
Ana nan ma ake da neman aure a Daura Mai Addu'a. Ya sa iyayen suna wuri, amma kakanni aka ce ku tsallaka Nijar, suna can.
Kwarai kuwa.
Sai da suka tsallaka.
Kwarai da gaske. Allah ji kanta.
Allah ya gafarta mata. Idan ka tsallako ka zo jihar, ka kawo wato tsallako ka zo jihar Katsina, idan ka fara tun daga Daura, Mai Aduwa, Kwangala, ka tsallaka ka shiga Nijar, Mai Mujiya, ka tsallaka har da Magara, dukkan su mutane ne iri ɗaya. Daga sunan ma Daura da Magara za ka gane al'umma ce guda ɗaya a wuri. Idan ka tsallako gaba tun daga Katsina ka je Jibiya, ka tsallaka boda Mata Mai Ɗan Isa, ka tsallaka har zuwa Maradi, dukkan su al'umma ce guda ɗaya. Kai, saboda Katsina da Maradi da ƙasa ɗaya ce aka raba, har yanzu sarkin Katsina sunansa sarkin Katsina, sarkin Maradi sunansa sarkin Katsina Maradi.
Kwarai. Kwarai da gaske.
Da a gwada maka cewa masarautar guda ɗaya ce, tarihin ta ɗaya, mutane ne ƴan uwan juna. Bature ne kawai ya raba mu, ya ce mu da su ƙasa daban-daban, ya ja layi, ya ce amma wancan ɗan gajeren da ke can ƙarshe ta can shi ne ɗan uwanmu, ba ta yadda muka kama da shi, ko ta yadda muka kama da shi, ba inda muka kama da shi.
Idan ka tsallaka ka shiga jihar Sokoto, tun daga Sokoto ka tsallaka Kware, ka wuce Gwadabawa, ka wuce Tangaza, har ka wuce Illela, ka tsallaka boda ka shiga Nijar, ka samu Kwalli, ka tsallaka Tsarrawa, ka tsallaka gidan Iddar, ka tsallaka Baba Gishiri, ka tsallaka Illela, ita kuma ta cikin Nijar, dukkan su al'umma ne iri ɗaya. Shi yasa Illela ba guda biyu ne, akwai Illela Amarawa a tsallaken boda a nan Najeriya, akwai Illela Umari in ka tsallaka boda ta cikin Nijar. Waye ne kashe wani a ciki? Idan ka tsallako ka je jihar Kebbi, idan ka tashi tun daga kan giwa ka tsallaka ka je Bataka, ka tsallaka in ka je Bataka ga awalama da muka je Bataka, in ka ba da kuɗin Najeriya za a karɓa, in ka ba da kuɗin Nijar za a karɓa. Daga nan idan ka tsallaka Kware mai ruwa, ka tsallaka har Dogon Dutse, duka al'umma ce ne ɗaya, yaren su ɗaya, addinin su ɗaya. Amma bature ya raba, ya ce wannan sunan su Nijar, wannan sunan su Najeriya. Idan ka tsallako birnin Kebbi, tun daga Kalgo ka je Bunza, ka je Kamba, ka tsallaka boda ka je Gaya, duka mutane ne iri ɗaya, ɗan uwan juna, da wa da ƙani da babba da kawu da yakumbo da yagwalgwal da yagana da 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 da.
Kwarai da gaske.
Wane ne zai tsallaka ya je kashe wani a ciki? Kenan muna da alaƙa ta makwabtaka ko babu da alaƙa ta makwabtaka?
Muna da ita.
Muna da alaƙa ta makwabtaka. Alaƙa ta huɗu da ke tsakaninmu da mutanen Nijar shi ne alaƙa ta surukantaka. Yanzu da ana ya gama gaya mana cewa ya auro mata da kakannin da ɗan Nijar ne.
Kwarai da gaske.
Kenan ba extension ita ma ɗan Nijar da ta wani fuska.
Kwarai, mai mujiya ba.
‘Yar mai mujiya ce. Je ka shiga birnin Kano. Malam sai kai ma na san ka taɓa zagayawa. Da kai da mariga ya da rama mana Ibrahim. Shai Yakubu Musa Hassan Katsina yana da mata 'yan Nijar ko bai da?
Ai kai ma mun tsallaka a karama kalla da kai.
Ni ba na sabo daga Nijar. Je ka birnin Kano. Gidajen manyan masu arzikin Kano da sarakunan su, da wuya ka samu gidan da babu ɗan Nijar.
Profesa Pakistan ma ya tsallaka.
Farfesa Pakistan, shugaban izalar jihar Kano, shi ma ya tsallaka ya ɗauko daga can.
Ya je Maraɗi, ya je Magarya.
Eh, ya je Maraɗi kuma ya ƙara komawa Magarya, ya ji daɗin dambe ya kai kafa. Duk manyan malaman Najeriya, Shehu Ɗahiru Bauchi yana da mace 'yan Nijar wacce ta haifa masa yaya. Shehu Karibun Lahi na ɗariƙar Ƙadiriya yana da mata 'yan Nijar wacce ta haifa masa yaya. Kenan surukanmu ne ko ba surukanmu ba ne? Shiga birnin tarayya Abuja, in an ce a yi census mata daga Nijar da aka auro, banda ana babu wanda ya san iyakarsu. Sanda ake rigimar Boko Haram a Borno, jihar Borno ta yamutse, sama da 'yan Borno mutum 350,000 suka tsallaka Nijar Duba. A can aka ba su wurin zama da abinci da wurin kwana, suka zauna. Wasu ma ta yi daɗi suka samu sana'a, wasu ma suka yi aure. Rigimar ta zo ta lafa, an ce a dawo, ɗaruruwa suna can sun ce su ba za su dawo ba, garin ya musu, suna nan suna ta haihuwa yara, sun zama 'yan Nijar gaba ɗaya. Lokacin da Kwanni rashin zaman lafiya ya yi da ƙauyukan da ke kusa, da an ce maka magariba ta kusa, za ka ga ɗaruruwan mutane ana gangarawa da ƙafa, ana tsallakawa zuwa Nijar. Za su je, wato a Kwanne za su kwana daga Illela. Lokacin rashin zaman lafiya ya yi wa Illela a nan Najeriya, za su tsallaka boda su je Kwanne, a ba su masauki da abinci, sai za su kwana, da safe su sake dawowa Najeriya Illela su gaba da harkokinsu. Ko kwanan nan akwai 'yan Najeriya 'yan jihar Sokoto da suka tsallaka zuwa Dogon Dutse da wasu daga cikin 'yan Kebbi saboda fitina ta bandits. Aka ba su wurin zama, aka karɓe su. Na kalli program da aka yi jawabai, suka ce 'yan uwanmu ne ku musulmai, muna tare, abinda muke roƙon ku, tun da kun shigo baƙuwar ƙasa, to ku rinƙa bin dokokin ƙasar a wajen zama da a zauna lafiya.
Da waɗannan su ne kamata a haɗa mu yaƙi da su.
Allah ya kamata ba.
Sannan dan Allah, halin da Najeriya take ciki, shugaban ƙasa ke ta ƙoƙari wajen ya za a tada komara tattalin arziki, a tallabo ta nan ta can ya goce, a kamo ta nan ta nan ya goce. Yau shinkafa, masara, gero, dawa sun zama abun sai sun zama zinari.
Ƙwarai.
Dacewa ake ci da kai ba ƙoƙari ba ne. Yau idan mutum ya ci da kansa ya yi ƙoƙari ko bai ƙoƙari ba? Yau ci da kai ƙoƙari ne. Talakawa ana fama da yunwa, babu abinci, mutane na ta tagayyara, an samu rashin tsaro tsawon shekaru, noma ya gagara. Jihohin Zamfara da Kebbi da Katsina, wanda suna daga food basket na Najeriya, inda ake noma a samu abinci, rashin zaman lafiya ya hana noma yiwuwa. Abinci ya yi karanci a cikin wannan ƙasa. Ƙasashen duniya da ke shigo mana da shinkafa ake sayowa, Indiya ta ce saboda global warming, canjin yanayi da ɗumamar duniya, ta gano shinkafar da take nomawa yanzu ba ta isarta, sai ta ɗebo a sto ta cika. Yanzu tana da abincin da ya ishe ta ko ba ta noma ba na shekara 3. Ta ce a kullum su ba za ta ƙara ɗaukar buhu ɗaya ba ta sayar. A sanadiyar wannan shinkafar da ke shigowa Najeriya ta yanke. Masu bin kafafen yada labarai jiya nan, Dallas a America da Texas suka ba da sanarwar cewa shinkafa ta yi karanci, sun daina fidda shinkafa zuwa ƙasashen waje. A supermarket kokowa ake yi wajen sayan buhunan shinkafa, manyan ƙasashen duniya da ake takama. To mu da muke fama da ƙarancin abinci da matsaloli, sai ƙasa aka ɗauke ta aka tsunduma ta cikin yaƙi. Da Allah, bala'in nan zai ragu da ko ƙaruwa zai? Ba ku an samu ba. Kenan maslaha ce mu kwashi ƙasar mu tsunduma ta cikin yaƙi. Kenan wayannan maluma da suka taru suka ce ba su yarda da yaƙi ba, suka lallashi wayannan sojojin, suka lallashi shugabannin ECOWAS a yi haƙuri, maimakon a yaƙi a zauna kan tebur a warware matsalar ta hanyar diplomasiya, abu ne mai kyau suka yi ko abu ne mara kyau suka yi?
Abu mai kyau.
Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Allah ka ƙara tsare su. Shugaba da ka jagoranci wannan aiki, muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Allah ya saka maka da alkhairi. Ceto ne aka yi wa Afirka gaba ɗaya. Duk ƙasar da ta watsa wa Afirka in ta faɗo Najeriya za mu iya ɗaukata. Najeriya mutum miliyan 200, idan Najeriya ta fashe muka fantsama, duk Afirka babu ƙasar da za ta iya kwashe mu. Afirka ce aka ce ta gaba ɗaya. Mai girma wani ne Kawu Sumaila, kana daga cikin waɗanda suka fara ɗaukar wannan matsala suka kai ta Senate, aka yi debate saboda kada a je a yaƙi. Muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma ka tsaya ka kare muradin al'ummarka, don wannan shi ne al'ummar musulmi. Ko akwai wanda yake so a yaƙi a cikin ku?
Babu. Ko kaɗan.
Akwai mai son a yaƙi?
Babu.
Duk wanda bai so a je a yaƙi ya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Wannan naka ne ko?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da wannan nasiha mai tsada.
Karamakallah.
Nasiha tare da